نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa domin ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalin daga wannan masallaci mai albarka, babban masallaci da ke Zongo. Yau muna darasi ta 34, za mu tashi ne akan babu sidiq. Mun kare babu sabr a wancan satin. Yau kwana 11 a cikin watan uku, Rabiul Awwal, shekara 1447 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 3 a cikin watan tara, shekara 2025. A malam, kamar yadda ya saba, al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi, daman yayi mana alkawarin cewa kowane babi zai buɗe ta da ayoyin Alkur'ani masu daraja. To irin wannan alkawarin yanzu ya zo, ya ce farkon babin da yake babu sidiki. Wannan babi ne da ke bayani akan as-sidiq. In aka ce as-sidiq shine gaskiya. Babu sidiq, kamar yadda bayani ya gabata, khabar ne wanda ake cewa khabarun li mubtada'in mahzufin taqdiruhu hadha. Ma'anan shi jumla ne ba kammalalliya ba, dole za a kaddara mata wani abu. Shine aka ce hadha babu sidiq. Wannan babi ne da ke bayani akan gaskiya. Malam yake kala Allahu ta'ala, Allah maɗaukaki yake, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Umarni ne daga Allah wannan. Allah yana umurtan ku kullum ku zama masu gaskiya kuma ku kasance tare da masu gaskiya. A karan kanka kai gaskiya, kuma duk lokacin da wani abu ya faru ka kasance da mai gaskiya. Kunu kawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Allah yake kunu kawwamina bil qisti shuhada lillahi, ku zama masu adilai wadanda za su ba da shaida akan Allah in wani abu ya faru, ya zama masu ba da shaida tsakaninsu da Allah, suna goyon bayan gaskiya, ba sa goyon bayan wani daga cikin mutane su bar Allah ko su bar manzon Allah ko su bar gaskiya. Walau ala anfusikum, ko da abin da ya shafi kawunanku ne, ku yi gaskiya. Awil walidaini, ko da abin da ya shafi iyayenku ne, Allah ya ce ku yi gaskiya. Wal akrabina, ko da abin da ya shafi danginku makusanta ne, ku yi gaskiya. In yakun ganiyan aw faqiran, wannan da za a yi bayani a kansa, wanda aka nemi kai bahasi a kansa, ko mawadaci ne ko talaka ne, kar wadatarsa ya sule maka ido kai rashin gaskiya, kar talaucinsa ya sa ka tosaya masa ka goya masa baya. Kun gane ko? Abin da Allah ke so a wurinmu shine mu gaskata duk abin da za mu faɗa. Gaskiya abin da Allah ke so, kariya sima ne da Allah bai son shi. Kun gane ko? Mutanen Jahiliya waɗanda babu musulunci tare da su, kafirai ne, amma ba sa kariya. Kun gane ko? Gaskiya suke. Ko yanzu ka duba, idan ana gaskiya za a ci gaba, amma idan za a yi kariya za ka ga koma baya ne, babu ci gaba. Shi yasa za ka gani Turawa ba musulmai ba ne, amma yawanci sun gane ba saboda Allah ne su riƙe gaskiya ba, duk abin da za su yi din ko da akwai cutaswa a ciki za su faɗa maka. Ku gane ko? Me yasa? Saboda sun san duk abin da kariya ya shiga ciki baya albarka. Kun gane ko? Su suka yi maka taba, aka ce taba fa zai kashe ka, kafin ma kwananka ya kare za ka mutu. Kamfanin ne ta rubuta haka, mutane suna gani kuma suna sha. Kun gane ko? Eh, duk abin da aka rubuta sai an rubuta maka side effect, adrarul janibiya, abin da wannan ga amfanin da yake maka kuma ga irin cutaswa da yake kawo maka a jikinka. Kun gane ko? To duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya yi gaskiya a cikin rayuwarsa, shine abin da Allah ke so. Allah bai son rashin gaskiya. Kai ɗan kasuwa ne, kana kasuwa da mutane, duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah. Ko da mutum bai sani ba, kar ka kara masa farashi saboda bai sani ba. Kayan da ake sayar da shi a al'ada dimil ake sayarwa, wani bako ne ya zo daga Ghana ko daga Cote d'Ivoire, ka san bai san farashin ba, shi yasa ka saida masa 15 mil, abin da ka kara a kai haramun ne. Kun gane ko? Saboda wannan kayan ba haka ake sayar da shi al'ada ba, ka yi amfani da rashin saninsa ne ka kara masa, wannan ba daidai ba ne. Kun gane ko? Kayan ka san wannan ba original ba ne, akwai na farkonsa, akwai na biyu, akwai na uku. Ya ce shi original ɗin yake nema, sai ka ɗauka wannan second na biyu ɗin sai ka saida masa a matsayin original, abin da ka ci haramun ne dukiyar, kuma kasuwan da kai baya albarka. Kun gane ko? Alkawari ne na Allah, Allah zai ce da mutum gaba in ya riƙe gaskiya. Kun gane? Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraka, fa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane idan za su kulla ciniki tsakanin mutane biyu, in suka yi gaskiya suka yi bayani, Allah zai sa albarka cikin wannan kasuwancin. Amma in kariya ya shiga, yaudara ya shiga a ciki, aka yi wani magu-magu, aka ɓoye wasu abubuwa, aka lauye, to Allah zai ɗebe wannan albarkar. Za ka ga an samu an ci riban amma an karaya. An ci riba jaka 100, Allah ya kirkira maka hasaran jaka 300. Ina aka je? Riban ka kai jaka 100 ka samu, amma kai hasara, wani abu ya je ya kawo maka hasaran jaka 300. Yanzu kai ma ka tashi da bashin jaka 200. Amma ka yi haƙuri da riban jaka 50, Allah subhanahu wa ta'ala ya wadace ka da jaka 30, raran jaka 20 ɗin ka samu hauhawan tattalin arzikinka. Kun gane ko? To saboda haka duk a rayuwa babu abin da ake so kamar gaskiya. Gaskiya tsakaninka da matanka, gaskiya tsakaninka da makwabta, gaskiya tsakaninka da abokan kasuwanci, gaskiya tsakaninka da almajirai, tsakaninka da maluma, gaskiya tsakaninka da makwabta, gaskiya tsakaninka da kowa. Haka Allah ke so. Amma duk lokacin da mutane sun fahimci kai ba mai gaskiya ba ne, za ka zo ka yi bayanin gaskiyan ma ba za su yadda da kai ba. Kun gane ko? Musamman maluma, musamman ɗaliban ilmi, ba abin da za ku karrama kanku da shi kaman gaskiya. Kar ka yadda ka shiga cikin abin da ba shi ba ne daidai. Kar ka hada baki da kowa ku je wurin wani Alaji a yi masa bayani, a ce masallacinmu yana buƙata abu kaza da kaza da kaza. Ku karɓi wannan kuɗin ba tare da masallacin yana bukatan wannan kuɗin ba, ba daidai ba ne. Wannan bai kamace da almajirin ilmi ko malami ba. Kun gane ko? Duk lokacin da halayyan maluma ko halayyan ɗaliban ilmi in ya soya irin waɗannan abin, abu ma da zai zo na gaskiyan idan aka yi bayani mutane ba sa yadda. Gane? Saboda haka Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku zama masu gaskiya. Wakala ta'ala, Allah ya ce wasadiqina wasadiqati. Cikin bayanin da ya na mutane 10 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya musu aljanna, su nauyukansu jinsi ne guda 20, amma mutane 10 ne. Kun gane? Allah ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat Wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Allah ya lissafa mutane, nau'in mutane guda 10, matansu da mazansu, Allah ya ce ya tanada musu gidan aljanna. Musulmi mace da miji, mumini mace da miji, har zuwa ƙarshe. To a cikinsu ne, cikinsu Allah ya ce wa sadiqina wa sadiqati, masu gaskiya na mazaje da masu gaskiya na mata, Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada musu gidan aljanna. Kun gane, ba abin da zai zayyana mutum kaman gaskiya, musamman wannan kaman Allah ya kawo mace da miji, mu ɗauke shi a matsayin ma'aurata guda biyu. Tsakanin miji da mace ba abin da yake ƙawata zamantakewa kaman idan kuna mu'amala akan gaskiya. Matanka kar ka yadda ta kama ka da kariya, mijinki kada ki yadda ta kama ki da kariya. Ya zama duk abin da kake yi din kana tafiya ne akan gaskiya, babu walawala a ciki, babu kumbiya kumbiya. In aka ce akwai akwai, in babu babu, ta san da wannan. Kun gane? Eh, in za ki fita anguwa, ya san kaman wurin da kika tambayar nan ba kya wuce wani waje daban. Duk abin da abu gida in ya kare, in kika ce babu, ya san kaman babu ne, in akwai ba kya ce masa babu. Ku gane ko? To wannan gaskiya din yana ƙawata zamantakewa tsakanin mace da miji. Allah ya ce dukkan su biyu ya tanada musu gidan aljanna. Allah ya sanya mu ciki. Wakala ta'ala, Allah ya ce falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Inda sun gaskata Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da aka ce musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce, amma kareta Allah suka, kareta manzon Allah suka yi. Kun gane ko? Yawanci Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sun kareta Allah, amma ba tare da mutane sun ce Allah karya yake ba. Eh, gaskiya ne. Ai kareta Allah kashi biyu ne. Akwai kareta Allah waɗanda za su ce abin da Allah ya faɗa ba mu yadda ba, kai ma ba ma manzon Allah ba ne, kareta Allah ne. Akwai kareta Allah fi lisanil hali, waɗancan ɗin lisanul makal ne, suka ce Allah ɗin ba gaskiya yake ba, manzon Allah ba gaskiya yake ba. Amma fi lisanil hali, mutum Allah ya ce masa yayi abu kaza, yayi burus, ya bar wannan abin da Allah ya umarce shi, ya kareta Allah. Manzon Allah ya ce abu kaza, shi kuma ya ɗauki wani abu daban da Allah bai faɗa masa ba, manzon Allah bai faɗa masa ba, yana wannan. Ya bar na Allah, ya bar na manzon Allah, ya kareta Allah fi lisani halihi. Ku gane ko? To saboda haka sun mumunai ba sa kareta Allah sawa'an fi lisanil hal aw fi lisanil makal. Ba sa kareta Allah harsunansu, ba sa kareta Allah, ba sa kareta manzon Allah cikin ayyukansu. Duk abin da Allah ya faɗa musu za su yi ƙoƙari su aiwatar da wannan abin iya gwargwado. Duk abin da Allah ya hana su za su yi gwargwado su gujewa wannan abin yadda Allah subhanahu wataala yake umurtansu. Kun gane ko? Yake hana su. Umarnin Allah ana yin sa ne iya gwargwado, amma hanin Allah ana hanuwa ne gaba ɗaya. Kun gane ko? Eh. Yace ma nahaitukum anhu, ya ce me? Fashtanibuhu, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Ma nahaitukum anhu, abin da na hana ku, fashtanibuhu, ku nisanci wannan abin. Ba yadda za a yi kace imani na bai kai in bar abu kaza ba. A'a, duk abin da Allah ya hana ka dole ne ka bar wannan abin. Amma idan aka ce ka aiwatar da abu kaza, abin da wane ke yi wane baya iya yi. Wane ya haddace Alkur'anin gaba ɗaya, wane kuma izib 30 ya haddace, ya yi ƙoƙari ko ba haka ba? Wane kuma izib 10 ya haddace, wane izib 5 ne abin da ya haddace, dukansu sun yi ƙoƙari iya gwargwadonsu, ko ba haka ba? Wane ya tashi sallan dare ya yi raka'a nafila har guda 13, wane ya tashi ya yi guda 12, 11, wane ya yi 9, wane ya yi 7, wane ya yi 5, wane ya yi guda 3, wane ya yi 1, witiri kaɗai ne ya cikin dare, dukansu sun yi ƙoƙari. Kun gane ko? To saboda haka umarnin Allah ana yin shi ne iya gwargwado, babu laifi. Iya gwargwado da kai Allah subhanahu wataala zai baka ladan wannan abin da kai din. Amma in dai hani ne, dole ne ka hana kanka gaba ɗaya cikin abin da Allah subhanahu wataala ya hana ka akai. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya zargi waɗannan mutane, yake falau sadaqullaha, inda sun gaskata Allah, lakana khairan lahum. Allah subhanahu wataala yake da abin da yake alheri gare su shine gaskata Allah subhanahu wataala. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke gaskata Allah, sawa'an cikin aikin su ko cikin maganganun su. Wa ammal ahadithu, malam ya ce hadisai da aka ruwaito akan gaskiya, fal awwalu, hadisi na farko, an ibni Abbas radiyallahu anhu, an ibni Mas'udin ko an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama kala, manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajula la yasduq hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Manzon Allah ya ce inna sidika, shi gaskiya, la yahdi ila albirri, zai shiryar da mutum zuwa ga aikin alheri. Albirru a nan al'amalu salih ne, kun gane ko? Albirru din ko da yake ai manzon Allah ya fassara cikin wani hadisi da wani ya zo tambaya yake masa, ji'ta tas'alu anil bir, ka zo kai tambaya ne akan abin da ya shafi birru ne? Yake ƙwarai kwa ya Rasulallah. Yake albirru matma'annat ilaihi nafsu aw itma'annat ilaihi alqalbu. Kun gane ko? Abinda aka ce birru, abinda zuciya in tai za ta samu tumanina, ba ta tantaman wani su gan shi, ko ba haka ba? Za ka ji tsoron kana tafiya da matanka, amma budurwa fa akwai matsala. Kun gane ko? Amma ko da ma budurwa ne kana neman ka aure ta, an san dai ba matanka ba, kai da ita akan hanya za ka sargu, sai dai kai ba mutumin kirki ba ne. Za ka ce karfa mutane su gani ina saye da wacce, ko ba haka ba? Zuciya ba ta karɓa. Kun gane ko? Fitra na dan adam da Allah ya halicci mutum din, wanda yake fitratallahi lati fatara nas alaiha, shi din baya karɓa. Lokacin da mutum kaga baya kunya waɗannan abubuwa, to ya fita daga cikin fitra kenan, ya zama wani abu daban. Kun gane ko? Amma duk wanda yana da kyakkyawan fitra, duk lokacin da abin da yake ba birru ba in yana yi, zaka ga yana shakka a cikin zuciyarsa. Kun gane ko? To shine matmanan ilaihi nafsu, zuciya za ta nasu da shi, baya tantama. Kun gane ko? To watma'annat ilaihi alqalbu kuma. To saboda haka Allah subhanahu wataala yayi magana akan birru, yake lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba kwa kaiwa kwararon albirru. Wasu malaman tafsiri suka ce albirru shine bin Allah subhanahu wataala yadda ya dace a nan. Wasu suka ce albirru lan tanalul janna, manan shi shine aljanna. Kun gane ko? Daman Qur'ani yana zuwa da siyaki da dama, kun gane? To saboda haka albirru da manzon Allah ke nufi a nan shine al'amalu salih. Gaskiya yana kwatanta mutum zuwa ga aiki na alheri. Duk lokacin da mutum ka ɗauki gaskiya ka sa a ranka, sai Allah subhanahu wataala ya shiryar da kai shiryar musulunci. Kun gane ko? Saboda dama ai haka Allah yake yi. Shiriya na Allah ne, Allah ke bayarwa, amma Allah ke bawa wanda ya so shiriyan ne. Kun gane ko? In kana neman shiriya, to ka kwatanta wa kanka gaskiya. Duk abin da kake fada ya zama gaskiya ne. Duk mu'amala da kake yi tsakaninka da Allah, wanda farkon zaka gaskata shine Allah. Gaskata Allah, gaskata Allah. Kar Allah ya ga sabanin aikinka a cikin zuciyanka. Kun gane ko? Babu kariya da yafi wannan. Kana sallah da khushu'i da tumanina, amma ba Allah kake nufa ba a cikin zuciyanka. Kun gane? Kana ta neman ilimin addinin musulunci, amma ba Allah ne kake nufa ba cikin zuciyanka. Kana karantar da littattafan hadisi ko tafsiri, amma ba Allah ne a cikin zuciyanka ba. Ka siya ka yi wa mutane wa'azi, amma ba Allah ne cikin zuciyanka ba. Kawai abin da kake buƙata shine kai wa'azi mutane su tara maka taro da kabo. Kawai bukatanka kenan. Ko su ce a malam dai masha Allah yayi, malam dai yana da karatu. Kawai bukatanka kenan. Kaga wannan baka gaskata Allah ba. Gaskata Allah shine abin da aka gani a sarari a jikinka, Allah ya gani a cikin zuciyanka, shine gaskata Allah. Farkon abin da mutum zai yi ƙoƙari yayi shine gaskata Allah. Mun gane ko? Gaskiya kuma tsakaninsa da sauran mutane. In Allah ya ga wannan, sai Allah subhanahu wataala ya shiryar da kai shiryar musulunci, hanya madaidaici. Mun gane ko?
In ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. In ya'lamillahu fi qulubikum khairan, Allah in ya ga alheri cikin zuciyanku, ya ga gaskiya sansa a cikin zuciyanku, yu'tikum khairan, sai Allah ya baku alheri. Wannan alherin sai Allah ya baku. Kun gane ko? Kar ku damu, ku yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ka gaskata Allah subhanahu wataala cikin zuciyanka. Kun gane ko? Sai Allah ya nuna maka alherin gaskata Allah din da kai a cikin zuciyanka. Sai yake wa innal birra, shi aikin alheri din, yahdi ila aljanna, zai shirye da mutum zuwa ga aljanna. Kun gane ko? In mutum yana aikin alheri sai kaga Allah subhanahu wataala ya bashi dacen samun aljanna. Wa innar rajula la yasduq, zaka ga mutum yana ta gaskiya, duk abin da yake yi yana hararan gaskiya, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, har Allah subhanahu wataala ya rubuta cewa wane fa mai gaskiya ne. Mun gane ko? Manzilan siddiqiyya manzila ɗaya kaɗai ne a gabansa, shine manzilan nubuwa. Kun gane ko? Manzilan nubuwa kaɗai ne ya fi manzilan siddiƙantaka. In Allah ya rubuta ka kai Siddiq ne, to mutum ɗaya kaɗai su ne annabawa a gabanka. In ba su ba ne ba wanda yake gabanka. Kun gane ko? Shi yasa duba siyakin Alkur'ani, Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, ya ce me? Was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Shi yasa muka ce khulafa'ul arba'a, sahabbai guda hudun nan gaba ɗayansu shahada suka yi, ma'ada Abubakar. Abubakar shi ya kwanta ne ya rasu. Saboda me? Saboda shi darajarsa ya fi darajar shuhada. Samun shahada baya kara masa komi. Darajar da Allah ya bashi ɗin ya fi ƙarfin shahada, shi yasa ba kashe shi ba, ya mutu akan gadonsa. Kun gane ko? Amma sauran fa, Umar kashe shi akai, Usman kashe shi akai, Ali bin Abi Talib kashe shi akai, saboda su ɗin ba su kai manzilan saddikantaka ba yasa. Kun gane ko? Wasu kalilan ne daga cikin mutane wannan manzilan ya shahara tattare da su. Aisha tana da manzilan siddikantaka, Siddiqatu bintu Siddiqa ko? Nana Maryamu ta samu manzilan siddikantaka, Allah ne ya kira ta ko? Na'am, wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. To waɗannan su suna da manzilan da manzilan nubuwa kaɗai ne a gabansu. Ran tashin alkiyama su annabawa sun fi kowa daraja, sun fi kowa kima, sun fi kowa ɗaukaka. Kun gane ko? Manzilan da Allah ya ba su daban ne nasu, amma bayansu waɗanda ba annabawa ba sai siddiƙai su bi bayansu. Kun gane ko? Shi yasa za ka ga a cikin aljanna Abubakar da Umar manzon Allah ya ce su ne kuhul. Aka ce kuhul su ne manya. Kun gane? Waɗanda ake nuna su a yasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hadhani kuhulani min ahli aljanna ma adal anbiya. Waɗannan su ɗin Abubakar da Umar su ne manya gidan aljanna, in ka cire annabawa babu kamansu. Kun gane ko? To saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya rubuta mutum zuwa ga siddikantaka. Wa inna sidika wa inna rajula la yasduq hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Sai Allah subhanahu wataala ya rubuta shi cikin siddiqai. Allah ka sanya mu ciki. Wa innal kadhiba, shi kariya fa yahdi ila al-fujuri, yana kai mutum zuwa ga fajirci. Al'amalu sayyi, in kana kariya sai ka ga kariya ya lizimta maka yin kowane irin fasha da munkar. Kun gane ko? Kariya babu kyau. Saboda in dai mutum ka ɗauki kariya ba komi ba ne, to komi za ka iya aikatawa. Kun gane ko? Wani ne ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi gaskiya manzon Allah yana neman ya ba shi dama ya aikata zina. Ku gane ko? Manzon Allah ya ce masa to yanzu abin da za a yi, duk abin da ka yi in na tambaye ka ka yi min alkawari za ka yi min gaskiya. Ya ce ya yi wannan alkawarin. Ya san dai in ya je aikata wannan manzo Allah zai tambaye shi.
Kuma abu mai muni ne ka cewa manzon Allah ka aikata fasha, ko ba haka ba? Saboda rashin fadawa manzon Allah kariya ɗin, kar yayi wa manzon Allah kariya, ya kasa aiwatar da abin da ya ce zai yi ɗin kuma. Allah subhanahu wataala ya shirye da shi saboda gaskiya, saboda kin kariya kenan, kun gane ko? To saboda haka kariya babu kyau. Allah ka kiyaye mu da kariya, kun gane ko? Duk lokacin da mutum ka saba kariya, da kyar ne ka daina, kun gane? Don saboda mutum kana ganin abin da kake fada ɗin, duk abin da ka fada kana ganin kamar mutane za su yadda, kuma ba haka ba ne. Allah subhanahu wataala ya ba wa mutane hankali, ko ba haka ba? Mutane suna da hankali. Duk abin da kake fada ɗin, Allah ya ba wa mutane miza daban-daban wanda za su gane ko da ma wannan abin ba su tabbatar karya ne ba, amma zuciyarsu ba ta gansuwa cewa wannan gaskiya kai musu. Kun gane ko? Amma gaskiya in ka fada, Allah subhanahu wataala yana sa cikin zuciya ne. Ma fil qalbi yamilu ila qalbi. Duk abin da ka fada gaskiya, sai Allah ya ji yadda mutum cewa gaskiya ka fada masa. In ka wa mutum kariya kuma, fitiran ɗan adam ɗin baya karɓa kariya. Kawai dai bai da dalilin da zai karyata ka, amma zai ji dai kaman a'a, wannan abun fa yana shakkan ka a cikin zuciyarsa. Kun gane ko? To in kuna son Allah ya gaskata ku cikin zuciyar mutane, ku dinga wa mutane gaskiya, ku dinga faɗa musu gaskiya. Kun gane ko? Kuma kada ka yi shayen faɗin gaskiya. Wani abu ne ya zo, wannan abin gaskiya ne a fada, to a fade shi ba laifi ba ne. Kun gane ko? A kar mutane su zargi su ce kaza, kar mutane su ɗauka kaza, wannan ba tabrir ba ne. Kun gane? Mutane su ɗauka, ko sun ɗauka kai ɗin ba mai gaskiya ba ne, daga baya Allah zai bayyana musu kai mai gaskiya ne. Ko sun ɗauka kai ɗin mai gaskiya ne, in kai makaryaci ne, daga baya ɗin kuma Allah zai bayyana kai makaryaci ne. Kun gane ko? To shi yasa manzon Allah yake wa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Shi karya zai kai mutum zuwa ga fajirci, aikata mummuna. Wa innal fujura, aikata mummuna kuma yahdi ila nari, zai shirye da mutum zuwa ga wuta. Allah ka kiyaye mu. Wa innar rajula, zaka ga mutum la yakdhib, yana aikata karya, hatta yuktaba inda Allah kadhaban, sai aka rubuta a wurin Allah cewa wane fa makareci ne. Kun gane ko? Ala la'natullahi alal kadhibina, haka yake ko? Siniwan Allah ya tabbata akan makareta waɗanda suna wa Allah kariya, suna wa manzon Allah kariya. Kun gane ko? Kamar yadda muka fada, kariya laifi ne. Mummunan kariya shine kariyan da zaka wa Allah ko zaka wa manzon Allah. Babu kariyan da yafi wannan. Kun gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya kirkiri kariya, ya san abin da ba ni na fada ba, ya ce manzon Allah ne ya fada, ya ce ya gina, ya tanada gidansa cikin jahannama kafin ya mutu. Kun gane ko? Yi wa Allah kariya ko yi wa manzon Allah kariya babban laifi ne. Shi yasa ma wasu maluma suke cewa yin kariya akan Allah dangi ne na Allah ya hada shi da yi wa Allah shirka. Kul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna. Abinda ba ku sani ba, karya ne ku fada akan Allah, Allah ya hada shi da yi wa Allah shirka ne. Kun gane ko? Babban laifi ne mutum ya gingina wa Allah kariya, ka san abin ba Allah ya fada ba. Kun gane ko? Allah ka kiyaye mu. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na gaba, an Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma. An karbo daga Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Hassan dan Ali dan Abi Talib. Cikakken sunansa shine Al-Hasan bin Aliyu bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra Al-Hashimi Al-Qurashi. Kun gane ko? Jikan manzon sallallahu alaihi wasallama ɓangaren ‘yarsa Nana Fatima, Allah ya kara mata yadda.
Ɗan gidan Aliyu bin Abi Talib, kun gane ko? Amirul Mu'minina. Alhassan shi ne ɗa babba ga Fatima ko shi Aliyu bin Abi Talib ɗin. Akwai kaninsa wanda ake kira Al-Hussein. To shi Alhassan ɗa ne babba ga, ba togaye ba ne su biyu ɗin, kamar yadda mutane sun yi tawahum. Ba togaye ba ne, yaya da wa da kani ne. Hassan shi ne babba, Al-Hussein shi ne ƙarami. Kun gane ko? Jikan Manzala sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren ‘yarsa Nana Fatima, Allah ya kara musu yadda baki ɗayansu. Shi Alhassan an haife shi ne hijira tana da shekara 3, cikin watan Ramadana aka haife shi. Wasu suka ce kwana 14 da wannan watan. Almuhim, iyakance kwanaki cikin wannan watan yasu, yani tashihuhu. Kawai dai mu ce ci watan Ramadana hijira tana da shekara 13 aka haife shi. Ya rasu ne bayan hijira da shekara, maganganu guda uku aka kawo. Akwai wanda suka ce ya rasu ne hijira tana da shekara 49, wanda suka ce ya rasu da shekara 50, wanda suka ce ya rasu ne shekara 51. Maganganu guda uku aka kawo. Gane ko? Alhassan mutum ne da malami ne sosai, kuma mutane suna son shi, wanda Allah ya ba shi fikihi, malami ne wanda shi ne manzo Allah ya mishi lakabi da Sayyidu Shababi Ahlil Janna, matasan gidan aljanna, shi Hassan shi ne shugabansu. Kun gane ko? Ya rasu ne yana matashi ko? Shekaran shi nawa ne da ya rasu? Shekaran shi ko dai 46 ko 47 lokacin da ya rasu. Har yanzu shabab ne, bai sufa ba ko? Shi yasa aka ce kaga wannan abin da manzo Allah ya faɗa ya nuna kaman ba zai yi shekaru da yawa har ya tsufa ba, tunda aka yi masa lakabi da shabab. Shabab na aljanna su ne waɗannan, su ne shugabanni cikin aljanna. Kun gane ko? Ita mamansu kuma Fatima ita ce shugaban matan aljanna ko? Kamar yadda manzo Allah ya lakanta mata. To shi gaskiya Hassan malami ne babba, wanda kuma mutum ne yana da zuhudu sosai. Bayan da aka kashe Ali bin Abi Talib, an yi masa mubaya'a a matsayin khalifa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wasu suke masa lakabi da al-khalifa al-khamisa. Shi Ali bin Abi Talib bayansa aka yi masa mubaya'a. To ka kusan dai abubuwa da ya faru tsakanin Ali da Muawiya, rigingimu da ya kaure har aka yi ɗauki ba daɗi tsakaninsu kusan shekara 6, har ya kai ga kisan shi Ali bin Abi Talib ɗin. Bayan kuma aka yi wa shi Hassan mubaya'a. Bayan wannan sai su sahabbai kamar irin su Abu Huraira, su Ibnu Umar da sauransu ne, su Abdullahi bin Amr bin al-As. Amr bin al-As yana cikin ɓangaren Muawiya, waɗanda ba sa goyon bayan kowane ɓangare suka same shi suka mishi nasiha, ya boda ya janye, ya yi haƙuri, ya bar wa Muawiya saboda hikanan lidima'il musulmin, saboda kiyaye jinannakin musulmai. Ya yadda kuma ya janye. Bayan wannan aka je aka ziga Al-Hussein, aka masa mubaya'a. Su waɗannan dai ne su suka yi wannan, ‘yan Shi'a, kun gane ko? Su kuma bayan suka yaudare shi, suka kai shi Karbala, suka kashe shi. Kun gane ko? Sai Allah ya kunyata su. Kashe shi da suka yi, sai Allah ya zuba wa fitinan ruwa. Da aka kashe shi kawai fitinan ya lafa. Kun gane ko? To shi Alhassan, maganganu da yawa aka kawo a kan shi, musamman Imamu Zahabi ya kawo maganganu, ya ce kana minkahan wa mitlakan, yana da yawan aure da yawan saki. Kun gane ko? Ya yabe shi sosai shi Imamu Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce kana hadal imamu yani sayyidan, ya ce wasiman, jamilan, jahidan, aliman, Zayyinan, mutadayyinan, kun gane ko? Yayi wannan gaba ɗaya, sai ya ce shi wannan ɗin kuma yake minkahan wa mitlakan, yana da yawan aure da yawan saki. Ya auri mata 70 da wani abu. Kun gane ko? To wannan har shi baban shi Ali bin Abi Talib yake cewa mutanen Kufa, la tuzawwiju al-Hasana fa innahu kana mitlakan, kar ku bashi aure, shi fa yana da yawan saki. Kun gane ko? Amma ai ba yadda za a yi a ce Alhassan ya nemi aure a gidanka ka ce ba za ka bayar ba. Kun gane ko? To Allah ya kara musu yadda. Shi Alhassan shi ya rawaito da wannan hadisin, yana cewa kala hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye daga manzon sallallahu alaihi wasallama yana cewa da ma yaribuka ila ma la yaribuk, da ma yaribuka, duk abin da kake da shakku a ciki ka bari, ila ma la yaribuk, ka karkata zuwa abin da baka da shakka a kai. Kun gane ko? Duk abin da akwai shakka baka da tabbaci a kai, ka bar wannan abin, ka karkata zuwa abin da baka da shakka. Kun gane ko? Wannan kuma shakku ɗin kar ya zama abin da ya tabbata daga Allah ko manzansa, kai ne a kamar karan kanka kana shakka, ba wannan ake nufi ba. Kun gane ko? Abin da baka da tabbacin gaskiya gaskiya ne, baka da tabbacin ya inganta, to irin wayannan abubuwan ka daina aiwatar da su. Kun gane ko? Saboda me? Saboda shi addini ana so ne ka yi abin da ka gamsu, ka san kamar wannan abin gaskiya ne, ka aiwatar da shi. Kun gane? Da abin da kana da shakka kar ka sa kanka a ciki, ka yi abin da kana da tabbaci a kai. Saboda manzo Allah yake fa inna sidika tumanina, shi gaskiya yawanci ana samun kwanciyar hankali a ciki. Kun gane ko? In aka ce wannan abin gaskiya ne, sai kaga hankali ya kwanta a kai, ba ka tantama akan gaskiya. Wal kadhiba raiba, wal kadhiba ribatun, shi kariya kuma shakka ne a ciki. Kun gane ko? Duk abin da yake gaskiya ne zaka ga tumanina mutum yana da baya haufi, yana da nasuwa, baya haufi kai in an gane fa wannan abin ba gaskiya ba ne, in an gane fa abu kaza ne, a baya wannan baya faruwa cikin gaskiya. Kun gane ko? Amma shi kariya kuma ribatun, ana kullum kana shakka. Kun gane ko? Wannan abin karfa a gane, mutum shi kadai yana waiwaya, ko ba ka ba? Duk waɗanda suna da ma'arifa wurin abin da yake dirasatu dhat ko ma'lumat an ilmin nafsi sun san wannan. Kawai za ka zo ka zauna a gaban shi, ya sa abin da kake faɗa gaskiya ne ko karya ne. Kafin ma ka fara bayani ɗin, yanayin caccanja ido da kake yi, ku gane ko? Yadda kake waiwaiwa, kaga shi bara gaskiya haka yake. Shi kadai ne yana duba kamar an gane shi. Allah ka kiyaye mu. Kun gane ko? Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito da wannan hadisin. Wa kala hadisun sahihun. Qawluhu yaribuka, abinda yake faɗi da yaribuka din bi fathil ya'i wa dammiha, ya zo da yaribuka, ya zo kuma yuribuka, duka abu ɗaya ne. Yaribuka kai karan kanka ɗin kana shakka, yuribuka wannan abun yake sa ka shakka. Kun gane ko? Wa ma'anahu utruk ma tashukku fi hillihi wa adil ila ma la tashukku fi hillihi, ma la tashukku fihi. Duk abin da kana tantama akan halaccinsa, ka bar wannan abin. Kun gane? Ka yi abin da babu tantama ɗin, ka yi wannan abin. Kun gane ai? Mace ta buɗe ido, ta buɗe fuskanta ta fita, ko ta rufe da nikabi. Ta buɗe idonta, ta buɗe fuskanta, ta sa hijabi, ta buɗe fuskanta, ana shakka. Shin rufe fuska ɗin mustahabbi ne ko wajiba ce? Wasu ce wajibi ne, wasu ce mustahabbi ne, ko ba haka ba? Amma wanda ta rufe fuska fa ta fi aminci. Kun gane ko? Ta rufe fuskanta ta fi aminci da ta buɗe fuska ɗin. Kun gane ai? Ko da yake Sheikh Muhammad Salih Uthaymin ba yayi magana da ya burge ni sosai akan mata. Yace wani shari'a ne da zai hana mata su buɗe kafafuwansu? Kafan tafa in a buɗe ne ta yi laifi.
Amma wai wannan shari'an ya ce ta buɗe fuska ba laifi ba ne. Ya ce abun mamaki ne wannan. Duk wanda zai ce maka ka bani dalilin da ya zo wanda mace wajibi ne ta rufe fuskanta, ka ce mata wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna. Me ya cire ala jubihinna din? Me ya cire fuska a ciki? Idan mace ta sa jilbabi, wurin da yake a buɗe din Allah ya ce a ɗauki wani abu a rufe wannan wurin. Wa ya ce maka babu fuska a ciki? Kun gane ko? Jiya na ga wani makala na Nasiruddin Al-Albani. Ka san shi yana da ra'ayin mace ta rufe fuskanta ba wajibi ba ne, mustahabba ne. In ta rufe yayi, in ba ta rufe ba babu laifi. Haka shine fahimtarsa. Yake to yanzu bari in tambaye ku, tunda kuka ce ajmalu ma fil mar'ati wajhaha, ko abu mafi kyawu a jikin mace shine fuskanta, ko ba haka ba? In ka ga mace, duk abin da za ka gani a jikinta, ka ga bayanta ne, ka ga gabanta ne, ka ganta tana gefenta, ka gani ko ina da ka gani, in baka ga fuskanta ba ai baka ganta ba, ko ba haka ba? Yawwa, in baka ga fuskan mutum ba, ba gan shi ba, ko ba haka ba? To kaga idan aka ce abu mafi kyawu a jikin mutum shine fuska, amma Allah ya ce ta rufe duk wuraren nan gaba ɗaya amma ta buɗe fuska. Shine dalilin da su Sheikh Muhammad Salih Usaimin suka kawo. Shi ce to yanzu bari in tambaye ku, abu mafi tsada a fuska ina ne? A fuska menene abu mafi tsada? Ha? Idanuwa, ido. To yanzu kuna nufin mace ta rufe idanta kenan? Ka san falsafa ne. Yanzu aka ce abu mafi kyawu jikin mace fuska, gaskiya ne, amma abu mafi tsada a fuskan kuma ido ne, idanuwan. To yanzu in ta rufe fuska, ya halatta ta buɗe idanuwanta ko bai halatta ba? Shi ba hujjar da ya kawo kenan. Kaga shi ba maganar shi za a yi a saurare shi. Kun gane ko? To almuhim abin da nake so in ce shine, abu mafi aminci shine mace ta rufe fuskanta, a zauna lafiya. In rufe fuskan mustahabbi ne ta samu lada, ko ba haka ba? In wajibi ne kuma ta kuɓuta daga zunubi. Shine a nan aka ce wa'adil ila ma la tashukku fihi, ka karkata zuwa ga abin da babu tantama, babu shakka a kansa. Kun gane ko? Minti nawa muka yi? Okay. Za mu iya mu takaita nan saboda wannan hadisin Abu Sufyan ya kamata mu dan yi istitrak a kai. Hadisi ne da Imam Bukhari ya kawo cikin sahihinsa, hadisi ne dogo sosai. Kissan da aka ce risalan da manzon Allah ya rubuta zuwa ga Herakl ya kamata mu yi tatarruk a ciki. Saboda haka sai mu saya a nan, insha Allah makon gaba in Allah ya kai mu za mu tashi akan wannan hadisin. Abinda muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Barakallahu fikum.